Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Jama'a, barkanmu da war haka. Ni ne naku Umar S. Calypso. A baya mun ɗan ce wasu ababe akan lifeline, mun ɗan yi karatu akan lifeline, kuma mun sha yawan karatu akan lifeline. So yau karatun namu ya taɓo cewa idan ya zamto cewa baka da lifeline, yaya rayuwa misali take iya kasancewa? Wannan yau shi ne abin da za mu ɗan ƙara karatu a kai, sai dai akwai ɗan bambanci da waɗanda muka yi a baya, ko kuma in ce akwai abin da za a ƙara fahimta a nan wanda ya sha bamban da baya. So lifeline shi ne zanen rayuwa wanda karatun hannu, akwai littattafan da idan za ka fara koyon karatun hannu da zanen rayuwa za a fara ma karatu, a maka bayanai a kan shi, ko a baka dai labarika a kansa. So ka yi liking, ka yi sharing, kana kuma inda comment ma ka yi, in a YouTube ne kuma ka yi subscribing kuma ka kalli bidiyon sosai. So karatun mu a nan shi ne lifeline, in babu shi ya zai kasance? Wannan shi ne lifeline. So wani kuma lifeline ɗin shi haka yake. Kun gane? Wannan shi wannan brain line ne ko kuma headline, kun gane? So sai ya zamto wannan layin babu shi, wannan layin da kuka ga wannan yana da shi ɗin nan misali, shi sai ya zamto baka da shi kwata-kwata. So rashin shi ba shi ke nuna cewa baka da rayuwa ba ko ba za ka yi rayuwa ba, kun gane? Ko da ko sati 2 ko 3 ma ba a yi ba, ina ga da na ji wani karatu akan wani littafi na New Chinese Astrology, ba no, ba shi ba, a New Chinese Astrology ma na faɗi wannan. Rashin lifeline ba shi ke nuna cewa baka da rayuwa ko rayuwarka ba za ta yi wannan ba. So akwai irin mutanen da ku ga zanukan hannunsu yakan bambanta. Fate line yakan zo daga haka, ya yi haka, ko kuma fate line yakan yi haka, ko fate line yake shigewa jikin lifeline, ma'ana lifeline ɗin ya yi haka, fate line sai ya zo sai ya yi haka. Akwai masu irin wannan. Kun gane? So mutum mai wannan zai zama yana da good life duk da dai lifeline ɗin nashi is short, kun gane? Akwai wanda shi lifeline ɗin nashi haka ne, akwai wanda nashi ma ɗan haka ne ko, akwai wanda nashi kuma ya ɗan rarrabe, duk da dai duk mun yi magana akan wa'innan. To amma dai mutum mai wanda bai da lifeline ba shi ke nuna cewa za ka yi rayuwa za ka yi ƙanƙanciyar rayuwa ba. Kun gane? Wanda aka kalla ma a ce wai rayuwa za ta zama ma mutum short ba ta wuce haka ba, kuma shi ma a wasu littattafan sun kawo cewa kuma shi ma ɗin sai da kamar a ce cross, tawadan Allah ta fito a gurin, wasu zanuka haka haka, to su ke nuna cewa ma za ka iya samun matsala ko ka yi hatsari da zai irin ja bai zama lallai ka samu tsawon rai ba. Kun gane? Amma sai waɗannan alamun sun bayyana. In ma X, in ma tawadan Allah, in ma kuma wasu vertical lines ko in ce wasu zanuka da yawa da suke nan ƙasa. So mutum mai guntun lifeline ba shi ke nuna cewa ba za ka yi rayuwa mai tsayi ba. Yana nuna cewa rayuwa mara kuzari ko kuma a iya shekarun da yake a nan ɗin, in aka yi timing za a gane cewa iya juriyanka da dagiyanka ba shi ke nuna ba zai zama cewa yana adadin irin shekarun da suke a nan gurin. Kun gane? So slight lifeline, ka gane, irin siriri, irin mara thick one ɗin nan, shi ma still zai zamto cewa yana representing kamar a ce mutum zai zamto cewa bai da wani ƙwarin gwiwa yin abu, mutum da is like sai ka yi ƙoƙarin training kanka wajen irin, kun gane ai, irin ka zamto strong sosai a rayuwa, wajen training kanka wajen samun kuzari, training kanka wajen samun zafin nama, training kanka wajen duk ire-iren waɗannan ababen. To wannan abin da yake representing kenan, kun gane, ko in ce abin da yake labari kenan musamman wannan siriri. So in ya zamto cewa lifeline ɗinka ya yi haka, ya yi haka, inda shi ma kamar na yi magana ranar, amma wanda na yi magana ranar wanda ya shige ne ko wanda ya rabe ta waje. So.
Nan wajen shi yana nuna cewa ka ɗan fuskanci some little obstacles, kun gane, irin ƴan wasu ƙalubalallika haka, ɗan wasu cakwakiya, kun gane. So kuma mu ƙara sanin cewa shi lifeline ɗin ba shi ke nuna cewa za ka yi shekaru 80, 70, 90 haka a rayuwa ba, no. Ko akwai irin su Dr. Sadat ma sun fito da irin ganin cewa da can ana kallon cewa ai lifeline yana ɗaya daga cikin abin da ake determine shekarun mutum, a ce ai nan ai shi ne shekaru 100, nan shekaru 80, nan shekaru 90 ne, nan 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20, kun gane? 15 haka haka har shekaru 8. So wasu suka a timing kenan fa ake cewa ai zai zamana cewa mutum shekarun da zai yi, iya inda lifeline ɗin shi ya tsaya, iya inda shekarun shi zai tsaya kenan. Amma ba haka ake yi ba, hakan ba ne. Su karan kansu sun gano cewa ba hakan ba ne, saboda dama musulmi ya san Allah ne kaɗai ya san lokacin mutuwar shi. Duk wasu harsashen likita da harsashen ilimi, wannan harsashe ne kawai. So bayan haka, idan kana da wannan shi rabewan kuma, amma sai ya zamto nan is prominent, nan gurin ma is prominent, kamar yadda na wannan yake, wannan duniyan su uku is prominent, to ƙalubalen ma da matsalikan ma zai zamto da sauƙi sosai, da sauƙi sosai wajen samun hakan. Kun gane? So don haka kar ka ga an ce mutum ya kasance nan gurin ya rabe ko gurin akwai matsala, ya zamto cewa wai mutum zai wannan ya ka expecting matsala ne. To akwai lifeline ɗin da yake shigowa nan haka, kun gane? Fate line kuma yayi haka. Kun ga nan akwai gap sosai, to shi ma dai ba abun wani damuwa ba ne. Akwai dama normally wanda lifeline ɗin shi ya shigo ciki. Dama wani naka ya shigo ciki, shi yana nuna cewa too much of emotion ne ma. Irin mutum mai jin abu a zuciya sosai, irin mutum mai jin abu mara daɗi haka sosai. So za mu yi karatu akan haɗuwar lifeline ma da brain line nan gaba insha Allah. Za mu ji idan wannan zanen kamar yadda na wannan yake da wannan in suka haɗe, me labari yake bayarwa, ko in ce wannan abun me yake gaya mana. So da fatan za ku ji daɗin karatun, ko in ce kun ji daɗin karatun. Na gode, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. In mutum yana da ɗan wani tantama, feel free ka neme ni a 07016333007. Na gode, assalamu alaikum.